Iran sun bayyana rufe mashigin Hormuz bayan da suka bayyana cewa sojojin Amerika sun sa takunkumi wa jiragen da tankunan Iran. Sojojin Amerika sun bayyana cewa har yanzu ƙasar Iran tana da missile masu gudun walƙiya da launcher-launcher ɗin da za su iya zama barazana. Sojojin Ukraine suna gina makami da ya kama da Kinzhal missile irin na Rasha. Makami mai gudun walƙiya da ake sauko da shi daga jirgin saman yaƙi wanda yake tafiya aƙalla kilomita 850 per second. Sojojin Ukraine sun testa wani makami da ya yi kama da makamin Rasha Kinzhal missile da zai iya zama barazana ga ƙasar Rasha da kai hari a ciki. Shugaban ƙasar France Emmanuel Macron ya bayyana cewa harin da aka kai wa sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya a Lebanon ya yi asarar soja da jikkata wasu. India ta bayyana cewa jiragen ruwanta masu dakon mai sun haɗu da wutar IRGC ta mashigin Hormuz. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa Isra'ila ba za ta sake kai ma ƙasar Lebanon hari ba. Shugaban na Amerika a yunkurin da yake yi na sasanci tsakanin Lebanon da Isra'ila. Sojojin Iran sun bayyana cewa mashigin Hormuz zai zama a rufe sai ran da Amerika ta daina hana jiragen Iran. Jagoran koli na Iran Mujtaba Khamenei ya bayyana cewa jiragen ruwan Iran za su haifar ma da jiragen Amerika matsala idan har suka yi yunƙurin zuwa. Jirgin ruwan Amerika mai ɗaukar jiragen yaƙi mafi girma a duniya ya shigo a Red Sea. Bayan da yunkurin da shugaban ƙasar Amerika yake yi na cewa idan ba a cimma matsaya ba ta sulhu, lalle ne cewa Amerika za ta ci gaba da kai ma Iran hari. Iran ta ce a shirye take da ta haifar ma da sojojin ruwan Amerika matsala idan suka dawo mashigin Hormuz. Ƙasar Amurka sun bayyana cewa akwai yiwuwar ƙasar Amerika za ta biya tataccen uranium ɗin Iran. Iran ta bayyana cewa har yanzu an kasa cimma matsaya ne saboda Amerika tana son Iran ta daina samar da makamashin nukiliya da samar da uranium. Sojojin Amurka suna kwashe kayansu daga sansaninsu da yake cikin ƙasar Siriya bayan da Ahmad Ashara ya bayyana cewa za su ɗauka iko a riƙa sansanin sojojin na Amerika da suke Siriya. Jami'an Amurka sun bayyana cewa idan China da Rasha suka ci gaba da taimaka ma Iran, lalle fada zai ci gaba da barkewa. Shugaban Christianity na duniya Pope Leo ya bayyana cewa masu ƙoƙarin zaman lafiya su ne da za su zarbauta, kuma ya yi Allah wadai da masu ƙoƙarin tada hayatsiniya da yaƙi a duniya domin ci ma manufofinsu na siyasa. Harkokin waje na ƙasar Iran Abbas ya bayyana cewa Iran ta buɗe mashigar Hormuz ga jirage masu dakon kaya da su bi a mashigar ta Hormuz. Ke wulga ta mashigin na Hormuz. Biyan man ƙasar Iran da kuɗaɗen China kamar yadda ƙasar China ta buƙata cewa a biya man da kuɗaɗen na China. India ta bayyana za ta ci gaba da sayan man ƙasar Iran da Rasha duk da hukunce da ƙasar Amerika ta sa na kwana 30. Zuwa yanzu an kasa cimma matsayar yarjejeniya tsakanin Amerika da Iran, ganin yadda ƙasar Amerika take buƙatar Iran da ta daina samar da makamashin nukiliya uranium gaba ɗaya. Al'amarin da ƙasar Iran ta bayyana cewa ba za su taɓa daina samar da makamashin nukiliya ba da suke buƙata domin amfani wa ƙasar Iran. Sai dai cewa shugaban ƙasar Amurka yana barazanar sake kai masu hari idan ba su yarda da hukuncen da yake gindayawa ba. Mai yiwuwa tsakaita wuta da aka yi tsakanin Iran da Amerika na sati 2, Amerika tana shirye-shiryen ta tura sojoji ne a Iran. Wannan ya biyo bayan da binciken da kwamitin na tsaron ƙasar Rasha ya yi cewa mai yiwuwa Amerika tana son ta sake kai ma Iran hari ne. Rahoton na ƙasar Rasha ya bayyana Amerika tana shirye-shiryen ta tura sojojin ƙasa su shiga cikin ƙasar ta Iran. Ƙasar Rasha ta ce a shirye take da ta samar ma ƙasar Indiya duka man da take buƙata. Ƙasar ta Rasha ta samar ma da ƙasar Indiya aƙalla kashi 90 na man da ta yi amfani da shi a shekara ta 2026, bayan da ƙasar Amerika ta sama ƙasar ta Rasha takunkumi a shekarun baya. Yanzu kuma saboda faɗan Iran da ƙasar ta Amerika an cire a takunkumin. Mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya bayyana cewa Amerika ta dukufa ba za ta taɓa barin Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. Ukraine ta kai ma tankar mai ɗaukan mai hari a cikin ruwan Rasha. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ƙasar China ba za ta sake amfani da Strait of Hormuz ba. Zai ziyarci ƙasar Amerika bayan dawowar shi daga ƙasar Iran domin ci gaba tattaunawa tsakanin Amerika da Iran. Kwamitin tsaron ƙasar Rasha ya gargaɗi kada Amerika tana ƙoƙarin ta kai ma Iran hari ne bayan tsake ta wuta.
China tana kira ga ƙasar Amerika da Isra'ila da su girmama ƙasar Iran. Shugaban ƙasar Syria ya bayyana cewa sun ɗauki duka iko a sansanin Amerika da yake cikin ƙasar ta Syria. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa China ta ce ta yadda ba za ta sake kai ma Iran makamai ba. Shugaban sojojin Pakistan Asim Munir zai ziyarci Amerika bayan dawowar shi da ziyara da ya kai Iran na yunƙurin tsakaita wuta da ake ƙoƙarin a yi tsakanin Amerika, Isra'ila da ƙasar Iran. Ƙasar Iran ta ce ta yi jigilar mai aƙalla lita biliyan 1.9 tun bayan da Amerika ta daɗe mashigin Hormuz. Iran ta ce daɗe mashigin na Hormuz zai dawo ma Amerika ne daga ƙarshe bayan da take yunƙurin bayyana cewa za ta ci gaba da sufurin manta a sansaninta da bodojinta na sauran ƙasashe, sannan kuma daga ƙarshe za ta hana ƙasashen duniya amfani da mashigin na Hormuz.